Kada ku manta ku danna subscribe da alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da muke gabatarwa a kullum.
Muhimmancin motsa jiki ga mata. Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake saduwa a wannan lokaci. Motsa jiki yana da matuƙar muhimmanci a rayuwar ɗan adam, sai dai kuma mafiya yawan mutane, musamman ma mata, ba su cikin ɗaukar motsa jiki da wani muhimmanci ba, duk kuwa da su ne ma ya fi dacewa da rayuwarsu. Shin ko kin taɓa zama kika yi tunani a lokacin da kika ziyarci asibiti domin tambayar kanki, shin me yake jawo mata suka fi maza larurar zuwa asibiti? Amsar dai ita ce, baya ga larurori irin na mata na halitta, rashin motsa jiki yana ɗaya daga cikin dalilan da suka addabi mata, musamman na cikin biranenmu, ganin ba su damu da motsa jikunansu ba, kuma ba sa yin wasu ayyukan da za su jigata. Don haka ne da zaran ƙaramar cuta ta shige su sai asibiti. Akasarin matan masu hannu da shuni, musamman na arewacin ƙasar nan, su aka fi samunsu da rashin motsa jikunkunansu. Duk da yake ana samun wasu daga cikinsu da suke da kayayyakin motsa jiki a cikin gidajensu ko ɗakunansu, suna yi a kullum ko kuma jifa-jifa, wasu kuwa suna ƙoƙarin fita filayen motsa jiki ne da sassafe ko da yammaci domin warware jikunansu ta hanyar motsa su. Ga matan da suka ɗan yawata cikin ƙasar nan za su fahimci cewa matan yammaci da kudancin ƙasar nan sun fi lafiya da kuma tsufa da kyau a jikinsu saboda yadda suke ware wani lokaci cikin lokutansu suna motsa jiki. Haka kuma da za ki yi nazari sosai za ki ga cewa matan Fulanin daji da suke tafiyar kilomita masu dama da ƙafafuwansu da kuma yin surfe da daka da hannuwansu sun fi matan da suke zaune cikin gari lafiya da kuma jimawa a duniya. Haka kuma da kin taɓa zuwa wuraren jihohin Benue, Adamawa, Nasarawa da jihohin Kebbi, kika ga mata yadda suke noma, yadda suke neman fasa duwatsu da kuma ɗaukar kayayyaki masu nauyi a kansu, za ki tabbatar da cewa matan cikin birane ba su da wani lokaci na yin wani aiki da za mu kira shi na motsa jiki, ko da kuwa ayyukan gida ne. Gara ma matan da suke yini ayyukan cikin gida da za su iya fakewa da shi a matsayin motsa jiki shi ne ma. Akwai mata da damar gaske da suka yi ƙiba da har ya soma zame musu matsala da mazajensu. Irin waɗannan matan masu girman jiki da ta addabe su suna matuƙar kokawa wajen rashin samun kulawa ga mazajensu irin na lokacin kamin su yi girman jikin. Baya ga hakan kuwa, akasarin matan da suke fama da cututtuka irin su hawan jini, cutar sukari da makamantansu, hakan yana faruwa ne saboda sakaci da suke yi wajen motsa jikinsu a lokaci zuwa lokaci, wanda yin hakan yana matuƙar rage kaifin cututtuka irin waɗannan. Mahimmancin motsa jiki ga mata yana da matuƙar yawan da ba za su faɗu ba ko lissafu ba, sai dai abin nufi shi ne duk wata macen da take neman tsufa da lafiyarta da kuma soyayyar mijinta, dole ne ta kula da nauyi da kuma girman jikinta. A darasinmu na gaba za mu yi bayani a kan abubuwan da ke jawo girman jiki ga mata.